Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan. Dariya maganarta ta bani, amma sai na yi murmushi na miƙe, domin kuwa ta narki dambu ɗazun, amma take cewa wai bata ƙoshi ba. Ita kuma ta koma gurinta. Ina fita Inna na shigowa ta miƙa wa Salmat maganin, sannan ta ɗebo mata ruwa ta miƙa mata. Ko da na shigo za ta sha maganin. Na tsaya ina kallon ta ina mamakin halin Salmat. Yanzu haka kawai za ta sha magani alhalin lafiyar ta limi. A duniya ni da na sha magani na fi son allura, domin sam Allah bai haɗa jini na da magani ba. Amma ita shan abin da take yi hankali kwance. Bayan Inna ta fita na miƙa mata dambu ta ci iya cin da ta kora da ruwa ta kwanta. Inna Saude na ɗakinta tana jimamin rashin lafiyar ‘yarta. Ta tuno da maganar kuɗin kuma suna hannun Agla. Sai ta miƙe ta nufi ɗakinsu. Bayan ‘yan mintuttuka ta sake shigowa da sallama na amsa mata, ta dube ni da niyyar yi min magana. Aliya. Na dube ta na ce, "Na'am Inna." Har za ta ce wani abu caraf Salmat da farkawarta kenan ta yi ‘yar ƙara da ta sa hankalin Inna ya ɗauku gare ta. Ƙila maganar kuɗin ne Inna za ta yi ko mi oho. Fasa maganar Inna ta yi, ta yo kan Salmat ɗin tana tambayar lafiya kuma? Inna, kaina ne ya ɗan sara mini. Ba na son motsi da yawa. To kwanta kin ji? Da kin yi barci kin ɗan huta kan naki zai daina sara miki. To Innata, amma ke ma ki je ki kwanta. Kin san baki ida warwarewa ba daga rashin lafiyarki. Kina buƙatar hutu ke ma. Da to Inna ta amsa ba don ranta ya so ba, yauwa Innata, ina son ki. Murmushi kawai Inna ta yi ta fita. Ajiyar zuciya Salma ta sauke ta ce, wai da fitsari bai tada ni ba, ban san yadda za ki kaya da Inna ba. Ta faɗa tana duba na, ko ƙala ban ce mata ba, ta fito ta yi fitsarinta ta kwanta, ni ma na koma gefenta na kwanta. Kiran sallar azahar ya tada ni, na fita na yi alwala na tada. Na tada Salmat da ƙyar saboda nauyin baccinta muka yi sallah. Bayan mun idar ta koma baccinta, ni kuwa na tsaya duba karatuna na Islamiyya. Sai da 3 ta yi sannan na fita domin ɗaura girkin dare. Yau tuwo da miyar zogale Inna ta ce a yi. Tuwon shinkafar na fara ɗaurawa, bayan na yi la'asar na ɗaura miyar zogale. Yau kam sai da na samo yaro ya min cefane, domin Salmat Inna ta ce ba za ta je ba, ba ta da lafiya. Ni dai ban tanka mata ba domin haƙiƙanin gaskiyarta ne Salmat ba ta da lafiya. Lokacin zuwa Islamiyya ya yi, na ce Salmat ta shirya, Inna ta ce a tafar ba inda Salmat za ta je, hakan ba ta da lafiya. Da ƙyar Salmat ta shawo kanta ta yarda ta je ba don ta so ba. Bayan mun fito waje muna tafiya Salma take faɗin, yasin Inna ta so ta ɓallo min August. Yanzu haka ban san hukuncin da zan tarar ba na rashin zuwan mu jiya. Yau take son ƙara min wani tab ɗin. Murmushi ne na ce, ai wallahi na so ta hana ki zuwa yau, idan kika tafi gobe a caskala ki, tunda ni ban san lokacin da kika koma 'yar wasan kwaikwayo ba. Kuma ƙarya ba ta miki wuya. Ɓata rai Salma ta yi, daidai nan muka cimma su Amina da Bilkisu muka ci gaba da tafiya. Salma ta ci gaba da cewa, cap, wa ya isa ya caskala Salamatin Inna Saude da Baffa ƙanwa ga Dr. Aliya ya zauna lafiya. Ta faɗa cikin murmushi, abokiyar shiriritarta Bilkisu ta cafe da cewa ai duk wanda ya taɓa Salamatin Inna Saude ya san me ya taɓo wa kansa. Duk dariya muka yi yayin da muka ci gaba da tafiya muna sauraron hirarsu har muka isa makaranta. Ya dai likita bokan Turai, wa ya taɓo mana kai da sassafiyar nan haka? Ya faɗa cikin sigar zolaya, ko ƙala AM bai ce masa ba. Sai ya sake cewa, ko mutuniyarka ce, dan na ga tun ɗazun take sintirin neman ka. Harara da AM ya watsa masa, amma sai ya nuna kamar bai gani ba ya ce, gaskiya ya kamata ka bincike ta ka ji ko lafiya. Ya faɗa yana ƙunshe dariyar da ta zo masa ganin yadda yanayin AM ya sauya nan take. Ka san Allah? Idan zancenta za ka yi, za ka bar min ofis ɗina ka koma naka ka yi shirmenka. Haba, mutum sai shegen surutun tsiya. Sorry nawan, abin bai kai haka ba. Daga magana? Haba mijin Suhailat angon Aisha, me na saurin ɗaukar zafi? Bugu Dr. AM ya kai wa Dr. Abdul ya samu ya kauce yana dariya. Sai 2 PM Haidar ya fita daga asibitin. Center Blocks ya biya ya yi take away sannan ya wuce kamfani. Ta jima sosai a wurin sai da Dr. Rabi'atu ta zo ta ja hannunta sannan ta iya ɗagawa daga gurin da take.
Tana jiran zuwansa amma ya mata haka. Da ƙyar take tafiya, ƙafafunta sun yi mata nauyi, zuciyarta ta yi mata zafi kamar ta fashe. Sai a ofis ɗin Dr. Aisha suka yada zango. Wai me ke damun ki ne, Aisha? Haba don Allah. Kina son jawo mana raini a asibitin nan wallahi. Kin ga yadda sauran likitoci da nurses maza da mata ke kallon ki? Kaf cikin asibitin nan waye bai san soyayyar da kike wa Dr. Aliyu Muhammad Ahmad ba? Ya kike son na yi ne, Rabi'at? Zuciyata ce, zuciyata ce, zuciyata ce. Ita ce silar duk abin da kika ga AM ya yi min. Kar ki manta wace ce Aisha. Samari nawa na wulaƙanta. Ko a yanzu Allah kaɗai ya san adadin masoyana waɗanda dama kawai suke jira na ba su, amma me yasa na share su? Duk wannan abun fa saboda soyayyar shi ce. Shin ban cancanci ya so ni ba ne, Rabi'at? Abin da nake son ki fuskanta, Aisha, shine wannan abin da kike yi fa shine news ɗin da ke yawo a cikin asibitin nan. Samari da dama suna farin cikin hakan saboda wulaƙancin da kike musu. Gashi kuma wanda kike yi a kansa ya nuna bai san ma kina yi ba. Ni fa wannan baya damuna, Rabi'at, in har AM zai karɓi soyayyata. Ki duba fa, saboda shi ne na dawo wannan ƙasar. Saboda shi ne na dawo Sokoto, saboda shi ne na nemi aiki a wannan asibitin. Amma duk da hakan ban cancanci ya so ni ba. Tausayinta duk ya cika Dr. Rabi'at, ta ma rasa abin da za ta ce mata domin ta sanyaya mata zuciya. Ta lura cikin ɓacin rai take a yanzu. Sauti ne ya fara tashi a jakar Aisha, hannu Dr. Rabi'at ta sa ta ɗauko wayar ta miƙa wa Aisha. Ba tare da ta duba namba ɗin ba ta sa hannu ta kashe kiran. Sake kira aka yi, ta share wayar har ta tsinke, amma duk da hakan mai kiran bai haƙura ba ya sake kira. Ɗaukar wayar ta yi a hasale domin wannan mai kiran ya takura mata. Buɗar bakinta bayan ta aza wayar a kunnenta sai cewa ta yi, "Wai wane irin rashin hankali ne ake damun mutum da kira? Ko na gaya ma ina buƙatar hakan ne? Nonsense." Ta yanke kiran ba tare da ta saurari ko wane ne ba. Kin gani ko? Wannan yana cikin abin da ya sa kika kasa samun Haidar. Ɗago idanuwanta Aisha ta yi tana duban Rabi'atu cikin mamaki. I, hakan ne. Aisha, wulaƙanta mutum ba komai ba ne a gare ki, musamman wanda ya ce yana son ki. Ke ba kya tunanin cewa su ma suna jin abin da kike ji ne a zuciyarki? Ko su ma ba zuciyar ce ke da su ba? Dakata Rabi'at, kar ki ƙara ɓata min rai. Ba maganar ɓacin rai ba ne, kawai gaskiya ce, ki gyara ko da Allah zai taimake ki. Sannan ki ci gaba da addu'a, ki rage damuwa da tunaninsa a ranki, idan ba haka ba hawan jini zai same ki wallahi. Na ji, amma ba ki ɗauka ba ko? Ni na ce miki hakan? A'a, alamunki ne suka nuna hakan. Kin gani, na tafi na duba marasa lafiya, sai an jima. Dr. Rabi'atu ta faɗa tana ficewa daga ofis ɗin yayin da Aisha ta zurfafa a tunanin rabin rayuwarta. Da ƙyar ta ɗan yi wani aiki yau a ofis domin rayuwarta ba ta yi mata daɗi. Agogon hannunta ta kalla, lokacin tashin Dr. AM ya kusa kuma tana buƙatar sanya shi a idonta kafin ta tafi domin hakan zai sauƙaƙa mata raɗaɗin da take ji. Saura minti 5 ya wuce ta fito daga ofis ɗinta domin ta jira isowar shi, amma kash, tana bisa hanya Dr. Jamila ta tsaida ita da magana. Ko da ta isa har ya wuce. Ita ma motar da ta shiga ta fige ta da gudu domin bata ga amfanin zamanta a asibitin ba. Bayan mun taso daga Islamiyya muka ci abinci, Salmat ta matsa sai mun je mun kwanta, yadda ban yi ba yadda ban yi da ita ba amma ta ƙi. Domin na so ne mu jira Baffa da ya fita. Wani maƙocinmu ne ba shi da lafiya, shine suka tafi kai shi asibiti yanzu. Alwala na sa ta yi, ni ma na yi tare da yi wa Inna, sai da safe muka shiga ɗakinmu, ita ma Inna ta shiga nata. Bayan kamar minti 40 da kwanciyar mu, Salmat ta fasa ƙara wacce ta sa na farka, dama ba ni da nauyin bacci. Ihu kawai Salmat ke yi da gudu Inna Sauro ta fito daga ɗakinta ta yo namu. Ko da ta shigo ina tambayar Salmat lafiya amma ta ƙi magana, sai ihu take zabgawa. Gunta Inna ma ta ita ma tana tambayar ta, ke Salamatu, lafiya, me ya faru? Ina Salmat baki ya ƙi yin shiru, jijjiga ta Inna Sauro ta rinƙa yi tana cewa, wai ba tambayar ki nake ba, me ya faru ne? Cikin rarrabewar murya Salma ta ce, "Inna, inna, ɓarawo, ɓarawo inna." Zaro idanuwa ni da Inna muka yi har muna haɗa baki wurin cewa, ba me ɓarawo? Ɓarawo. Salmat ta ƙara faɗa.
Inna ta ce ɓarawo fa kika ce Salamatu. I, Inna na gan shi da idanuna ya ɗauki kuɗinmu. Wanda kika ce Adda Agla ta ajiye muna haɗa ido ya ari na kare. Kuɗi fa kika ce Salamatu. I wallahi Inna na gan shi idanuwana da idanuwana muna haɗa ido ya sheƙa. Sai ya sheƙa da gudu. Inna yi sauri mu duba shi kar ya tsere. Salma ta faɗa hakan tana arcewa ganin kallon da Aliya ke jifan da shi. Yayin da Inna Saude iya gaskiyarta ta yarda da batun autarta. Bin bayanta Inna ta yi amma sai ta ce Inna ki ce wa Adda ta fito ita ma mu duba tare tunda bai fita ba. Ta faɗa cikin tsauri da muryar tsoro aiko Inna ta koma cikin ɗakin da hanzarinta har da bigewa ta yi da kanta. Salmat kuwa ganin Inna ta shiga ɗakinsa sai ta ci taya sai ɗakin Inna yayin da ta kwaso kuɗi ta watsa su a ƙasa irin ɓarawo ya shigo ɗaukar abu. Ya ga za a kama shi ya yarda ya yi ta kanshi. A 70 ta fito ɗakin Inna Saudan yayin da ta shiga yaɗa duk ƙyallen da ta ci karo da shi a igiyar shanya.
Sannu nake wa Inna amma faɗa take min wai na taho na zauna ko a jikina kamar ba ɓarawo na ji an ce ba. Kenan ko bindiga gare shi in ya harbe su ba ruwana, ina ɗaki zaune ban ma san an yi ba. Ko ƙala ban ce mata ba face haƙurin da nake bata domin na san duk wannan shirin na Salmat ne. Tunda ta fara maganar kuɗi na san ƙarya ce kuma na lura da rantsuwar ƙaryar da ta yi ɗazu. Wai wallahi, sai na ci ƙaniyar yarinyar nan sannan za ta yi hankali. Kaf gidanmu zagaye sai da muka zagaye shi ba mu ga kowa ba yayin da duk inda muka bi sai Salmat ta yarda duk abin da ta gani. Hankalin Inna fa take tashi da ƙyar muka yi lallashinta har ta haƙura da fiɗar ɓarawon. Sai faman ɗebe wa ɓarawon albarka take Salmat na kama mata. Muna shiga cikin ɗakin da kuɗi muka fara cin karo da su kan hanya aiko Salmat ta wage baki tana rabka salati. Inna shi kenan Inna, ashe ke ma ranar zakka ta yi tunda har ɓarawo ya shigo ɗakin ki. Yanzu fa shi kenan ya ƙwamishe miki kuɗin da duk ke gare ki da waɗanda kike ɓoyewa. Da wanda kike ɓoyewa da Inna kam sai haƙuri amma ɓarawo ya gama da mu. Ta fara shashsheka tana cewa amma da saura Inna tun da gashi ke ya rage miki wasu a ƙasa. Mu kuma da baya so gaba ɗaya ya ƙundume su. Shiru tai da bakinta ganin Inna ta sulale ƙasa ta zauna. Durƙusawa muka yi. Ina bata baki ganin gaba ɗaya ta kai matakin da ko magana ta kasa yi domin wannan abin ya sa ta cikin wani yanayi. Haƙuri na dinga bata ina mata kalamai masu sanyi har muka samu ta ɗan dawo daidai. Ita Salmat dariya abin ya bata domin ganin yadda Inna da ta yi zaman ‘yan bori sai baki Agla ke bata. Ta buɗe baki da niyyar magana domin ta ƙara zautar da Inna, na katse cikin kakkausar murya ina cewa kin san Allah wallahi kina cewa tak a wurin nan sai na baki mamaki. Gum tai da bakinta amma dariya sai son kuɓuce mata take yi. Harara na ɓalla mata ta yi saurin haɗiye dariyar. Mun kai tsawon minti 10 kafin Inna ta dafa. Ta miƙe tana tattara kuɗinta ba tare da ta ce mana kanzil ba sai da ta haɗa kuɗinta waɗanda ke a yashe a ƙasa da waɗanda ke hankaɗin katifa da ɓarawo ya taɓa. Kuma ta bincika ba a ɗauki komi nata ba sannan ta sauke nannauyar ajiyar zuciya tana cewa wai alhamdulillah Allah na gode maka. Ruɗar da ni da wannan ɗan iskan ɓarawon yayi shi ya kasa ɗaukar kuɗina. Ta faɗa tana murmushi carab Salma ta tafe da cewa ai kuma Inna kin yi ɓanna. Ke dai ki gode wa Allah kuma kina zargin ɓarawo? Addu'a ya dace ki kina kuma zagin ɓarawo? Addu'a ya dace ki masa domin nuna godiyarki ga Allah. Kin ga ko makaranta ana gaya mana cewa zagin musulmi fa fasikanci ne. Yo ai na kuɗin da ya ɗauka ne masa nufin ki sai na ƙi zagin sa? I mana Inna, namu ya ɗauka ko? I to, ke ina naki ga su? To na haka ki bar zagin sa, kar ya zamana yana da aljanu ya biyo dare ya sace kuɗin ki ba ruwana. Ni dai nawa da na Adda da ya ɗauka mun yafe masa domin guzuri ne ya mana a aljanna. Ba abin da zan ce face Allah ya yi wa wannan ɓarawon albarka. Ni kam ba zan ce Allah ya yi masa albarka ba amma ko don kuɗina da bai ɗauki ko naira ba na ce Allah ya shiryar da shi. Kin yafe masa? Ku ba kun yafe ba? Eh mun yafe.
Amma kin ga ke muka yi niyyar ba kuɗin. Cewar Salma tana kwaɓa fuska alamar bata ji daɗi ba. In ban da wani abu da na yi wa ɓarawon nan, Allah ya isa wallahi, amma dai na yafe. Yawwa inna ta ya kwa gode. Saninsa kika yi da za ki ce ya gode? Ba na son harkar shashanci fa, kar ki sa na ce ban yafe ba. Dariya Salma ta ciki ciki ta ce ga ki gani ba zan ce na gode ba. Amma a fili sai cewa ta a'a me yayi zafi shi ba wuta ba, kwantar da hankalinki Hajiya Saude matar Baffa insha Allah. An bar wannan batu. Tun fara maganar su ban ce ƙala ba sai da na ga sun gama na ce Salma ta taso mu je mu kwanta, amma sai ta kalle ni ta sheƙe da dariya. Tana cewa wa ni rufan asiri ni kam yau ɗakin inna zan kwana. Haka kawai na je ɗakin mu je ɗakin mu ki caskala ni har yanzu da wayo na yasan. Dariya zancen ta ya bani har dai cikin sigar ma da ta yi magana, amma sai na ƙara haɗe rai domin ta ban haushi da daren nan wallahi. Muryar Inna na ji tana cewa ita Aliya za ta doke ki saboda me? Inna kalle ta fa, ya kika ga fuskarta da ta sha toka kamar wacce za ta wurin dambe. Sai na bi ta ɗaki ta jide ni. Jin haushin ɓarawo da take yi ta huce a kaina a'a wallahi. Ta bari dai gobe daidai ta sauko sai mu kwana tare, amma yau kam sai da safe. Ta faɗa tana lulluɓe ƙafafunta da abin rufa. Ba yanda Inna bata yi da ita ba ta bi ni mu kwana, amma sai cewa ta yi kanku ake. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.